Ya Rasulallah, Allah la ilaha illallah, Muhammad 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 ya Rasulallah, Allah la ilaha illallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
نعم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, su waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinsu kuma ya nuna musu hanyoyin shiriya, in ma shakirau wa in makafura. Allah ba su ko dai su gode masa ko su bijire. In an bijire shi kuma Allah yana da azaba wacce ita nada ga wanda suke gangararru ne. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya ɗanɗana musu aƙibar al'amarinsu. Allah ya ce ƙarshen fa aƙibarsu, Allah ya ce asara ne. Duk wanda ya rayu a nan duniya aka ce ba Allah daidai gwargwado, ya bi Alƙur'ani, ya riƙe Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam, to Allah ya baka mafita mai kyau. Kai kuma abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari wannan mafita da Allah ya baka ka riƙe ta, domin me? Akwai ranar sakamako. Wannan rana kuma kowa zai je ta. Kuma kamar inda aka sani, idan kai fitinanne ne a nan duniya, to Allah ya fitinannu irin ka iri-iri, yau ba su ko labarin su ma babu. Sai an zo karatu irin haka dan cewa akwai wani, akwai wani, akwai, amma magana su tuna tashi an gane. Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
A'adda Allahu lahum azaban shadidan. Waɗanda Allah ya ce su yi suka ƙi, su bari suka ƙi bari. Allah ya ce to ya Annabi Muhammad, ka gaya musu lalle mun tanadar musu azaba, azaba mara kyau. Ako Allah ya maka shiri da azaba yaya aka ga bala'in ba ƙarami ba ne. Allah ce mun tanadar musu azaba mai tsanani. Fattaqullaha, ku tsoron Allah ya ulul albab, ya kuma abota basira da hankali. An gane su waye? Allah ce su ne waɗanda suke imani da Allah, sannan Allah ya saukar musu da zikira, shine ambatansa, aka ce shine Alƙur'ani, aka ce shine sallah, aka ce shi kansa ne Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Duk wanda ka ɗauka Allah ya baka ƙofa ne. Yasa kake ganin bayan Allah waɗanda suka roƙa suka riƙe la ilaha illallah, wasu suka riƙe istighfari, wasu suka haɗa duka da la ilaha illallah da istighfari da kuma jagora suka riƙe salatin manzo Allah. Kaga duk wanne wannan zai samu dacewa duniya da lahira. In ka ce la ilaha illallah za ta awa 24 ta nema aiki, sai kai guda 100, kaga an dace. Astaghfirullah kai guda 100, Kullum kamar a lokacin babu ka ta haife ka, kaga baka da zunubi. Kai salatin Annabi Muhammad. Allah kamar inda aka sani, ba wai wanda ake cewa an kai ɗaya ai ma goma ba wannan ba, ɗaya tak in kai wa Annabi salati Allah ya karɓa, wallahi ya ishe ka shiga aljanna da shi. Wannan salatin na wannan annabi. An gane ai. Shi yasa kullum Allah ya haska ma annabi to ka riƙe shi kuma ka kiyaye wani abu da Allah yake gaya ma a kullum. An gane. Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Kaji yanda Allah ya ce rasulan, Allah ya aiko da annabi. An gane dukkan al'ummai Allah subhanahu wata'ala baya barin su haka. Kowane ƙarni bayan ƙarni, kowane ƙarni bayan ƙarni, Allah sai ya aiko da ma'aiki ya zo yi wa'azi, yi wa'azi wannan annabi. Sai mutanen a zamanin sun kauce wa annabi, sun fanɗare masa, wannan kuma tsakaninsu da Allah ne. Su gaya annabi bakan magana, wani abu ma zage shi, su gaya ba dai abin da ba sa yi. Yanzu misali kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai annabi ne na Allah, amma da Allah ya aiko shi hawariya ne suka ce masa, suka taru fa yi wa'azi, yi wa'azi, yi wa'azi akan abu Allah. Sai ƙarshe sai aka yi wata walima. Bayan an yi walima an tashi, an gane, dan Allah ya nuna musu martaba ta annabi. Kaga Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Musa, Nuhu duk ba su kai kimar Annabi Muhammadu ba. Da annabtar, da manzancin, da mu'ujizar, da littafin nasu, in ka tattara su annabi ya fi su.
Gaskiya ne.
To a Taura, Qur'ani akwai kamar sa? Shi Qur'an da yawa sai ce ya shafa a Taura. Ta waye? Ta Annabi Musa ce. Izo ce ya shafa Injila, ta waye? Ta Annabi Isa ce. Ice ce ya shafa Zaburas, ta waye? In shafe Sufi Ibrahim, na waye? Ice daga yau an daina shari'a da duk wani littafi a duniya sai Qur'ani. Kawai abin da aka ce kai imani da su kawai shikenan, a fice wajen. Haka shikenan. Sai Allah ya ce duk wata annabta ta ƙare da zuwan annabta annabi. Duk wani manzanci Allah ce mun shafe shi da zuwan manzo Allah. Shi kadai ne annabin da za a ji maganarsa. Kaga ai magana ta ƙare, ba sai mu gode Allah ba. An gane ai. Yasa kullum ake so idan wani annabi ya faɗi wata daraja ko wata albarka da al'ummarsa suka yi ko al'ummar manzo Allah, muka faɗa dan ka ji ma abin da wa'ancan suka yi. Kaga matsayinsa na annabin Allah, hawariya sun sa ya tashi Annabi Uzairu, shekara Annabi Uzairu 4000 a ƙasa da mutuwa. Annabi Isa ya tashe shi. Sai aka ware mutum bakwai tsakar dare har dus ya ce ku je a tono shi wannan annabin, mu sa shi a kurkuku, a kira Isa ya zo ya ƙwace shi ko Allah sai karɓe shi. Tsakar dare su bakwai da diga da tebur sun je suna hakan, kawai sai aka riƙe su. Aka kama digar da hannun da tebur da hannun suna tsaye a kamar. Kowa ya fito ya gansu. Aka zo wa zai cece su babu, aka ce a kira Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, me labarin ku? Ce eh, labarin mun so a tono wannan annabin da ka mayar da shi. Kuma sai aka riƙe mu. Ce waye riƙe ku? Ce to mu ne ba mu watsi.
Kaga Allah ya nuna musu Annabi Isa annabin Allah ne, Annabi Uzairu annabin Allah ne, abin da ake so su imani. Annabi Isa ce to abu ɗaya fito ku ba da gaskiya da Allah. Suka ce za su ba da gaskiya da Allah, amma sai Annabi Isa ya sa Allahnsa ya saki waɗannan mutanen guda bakwai. Annabi Isa ya alwala sallah raka'a biyu, suka gana da Allah, ya ce to arabi duk ka ji abin da suka faɗa. Ice Isa na fi ka sanin bayina, a dai sake su ta hanyar ka, amma ba za su yi imani da kai ba. Aka sake su ɗin. An gane? Sai suka kulle kulle suka dagon Annabi Isa. To kai Isa ka ce fa Allah ina da mulkin sama da ƙasa, ya ce kudu da arewa, gabas da yamma, duk na Allah ne.
Gaskiya ne.
Suka ce yanzu Annabi Isa wannan sama ice ta Allah ce. Ka taɓa zuwa? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ya kai ka san tasu? Ya ce na san tasu ke ne. Suka ce to don mu tabbata Allah naka ne, saman ta Allah ce. Yanzu Allah ka zai iya sauko mana da wani abinci daga sama mu ga gashi ya zo muna kallon sa. Sai ce eh zai iya. Suka ce to shi kaɗai zai mana kawai. Amma ba wai ɗaki na a'a, muna kallo daga sama abun ya sauko haɗi zuwa gaban mu a buɗa mu ga abinci. Kai wasu mutane su ne hawariyawa mutanen Annabi Isa. Annabi Isa ce Allah zai iya, sai ta tunani amma ka gane ya ta kai kawo, sai ga Jibril alaihi salatu wassalam. Yazo ce Isa Allah ya ce ya gaya maka tunanin me kake, Allah ba zai iya ba ne? Ya ce a Jibril zai iya.
Gaskiya ne.
Abun ne sun ɗauko shi wani iri, ya ce abun ka ne wani iri, abun Allah ba wani iri ba ne.
Gaskiya ne.
Shi abun Allah dan an ce kaza ai ba na abu ba ne.
Shi ne.
Ka ce da su zai saukan musu da abun daga sama, amma in suka kafirce zai musu azabar da bai taɓe wani ba a cikin alamina. Suka ce sun yarda. Aka yi taron da ba taɓa irinsa ba a Italiya, Rome, a wannan kanisar tasu da har yanzu suna zuwa gunta. A nan suke idinsu na duniya, a nan Papa Roma su ike ai a Italiya. Ka san nan Italiya ta tattaro musulmai, ta tattaro kafirai. Mutanen Rumawa ma yan nan ne Ashabul Kahfi, su ma mutanen Afasusu ne, Afasusu a ciki take. Aka tare Annabi Isa ya fito, ika ya kawo ga Jibril ya zo. Allah ce to ka roƙe shi ya ba su. Annabi Isa ya yi sallah, ya yi Jibril ce ka faɗa mana, wai Allah ce me kake shakka ne?
ربنا.
Kana shakka zuwan ta ne? Ce a'a. Ce to Allah ce ka gaya musu, ya kan ya kuwa wariyawa, zan roƙi Allah zai ba da abinci, in aka ƙi zai kaza. Suka ce mun yarda. Annabi Isa ya daga kansa sama ya shiru. Jibril ce Allah ce faɗi, ka faɗa dan su ji. Amma tuna Allah ya tanado abin da zai bayar.
Gaskiya ne.
Ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
تكون وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Kaji abin da ya faɗa.
Ƙara lafiya.
Yace sarki ya tabbata ga Allah, ya mai dubun suna, ya wanda kake renon kowa tun bai isa kowa ba, kowa ya zama kowa.
Gaskiya ne.
Shine rabbana. Wannan kana maniya mai da kai gudan jini, daga nan ya mai da kai gudan tsoka, shine rabbana. Daga nan kuma ya turo a yi ma tsare-tsare ya busa ma rai, a haife ka ka fito har ka girma, shine rabbana, wato mai renon kowa.
Gaskiya ne.
An gane ai. To shine ya fara da wannan kalmar, anzul alaina ma'idatan minas sama'i. Allah ka saukan mana da wata gara daga sama. In garar ta zo ta kuna idan li awwalina wa akhirina, ta zama wani farin ciki, shine idi, wani farin ciki a farkon mu na yanzu wa akhirina har zuwa ƙarshen masu ci, ba farkon duniya zuwa ƙarshe ba, a'a, iya farkon ranar da za ta zo da iya ƙarshen da za ta ɗauke, ba kwana 40 ba ne? Shine li awwalina wa akhirina, ta zama farin ciki ga farkon mu da zuwa ƙarshen. Kaji warzuquna, Allah ka azurta mu da ita, wa anta khairur raziqin.
خير الرازقين.
Allah kai ne fiyayyen mai ba da abinci, kowa kai kake bashi.
Gaskiya ne.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gaya musu ranar Lahadi, yasa suke ɗaukar Lahadi. Allah ce za ta zo. Aka zo aka yi taro. Allah ya turo mala'iku guda 40 Suka zo gun Annabi Isa, Allah ya ce ka shirya ƙarfe kamar 10 na safe, Allah ya shirya za a kawo ta. Allah ya ɗauko wata gidauniya ta azurfa, aka zubo kala-kalar abinci a ciki. Akwai kifi, kifin kala uku, akwai soyayye, akwai gashashe, akwai mai roma-romo. Wanda ya gasa, an gane, ya dafa ya roman Allah ne.
Gaskiya ne.
Ai dan ba su da rabo ne. Rabo Allah an kaci ai za ka ji daɗi. Ai Allah ya iya dahuwa. Allah to ai ba mala'iku ne suka yi, shi yayi da kansa Allah.
Gaskiya ne.
Ce ne ɗaya a shashin garas da Allah zai saukar akwai nama. Shi naman ba na kaza ba ne, ba na rago ba ne, ba na saniya ba ne, ba na raƙumi ba ne, ba na talatala ba ne. A shi ya san nama.
Gaskiya ne.
Ai naman aljanna ko kifi na faɗa ba irin wannan kifin ba ne na duniya. Ai daban yake shi na wajen Allah ɗin. Shi ma naman da izo daban yake, sun kowane lauma ɗaya ta fi kan nan namu. Ɗuma ɗuma a je. Sai kuwa ce ɗan yanka ɗaya ne za ka ɗauka ka ci, to ba kai saka cinye shi ba. Kamar tozon sa haka Allah in mulmulin su. Mulmule mulmule aka ajiye. Amma da ka dara ciki komai yana ciki, duk wani haɗe-haɗe Allah ya sa su kayan ƙanshi, tattasai, tumatiri, albasa. To ka ji wani hidimar da Allah ya yi. To Allah zai ma wannan hidimar ka saba mai ƙyale ka. Ka takura annabinsa ya roƙe shi ya sauko ma da shi. Ce na biyu, daga gefen garar da bayan wannan nama, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko kayan inibi da tufa. Inibin ba dunkulalle ba, ruwan inibin da ruwan tufas, an gane, a matse a kwalabe Allah ya turo a kawo. Ce ne mun uku. A ciki Allah subhanahu wata'ala sai ya gurasa. Ka san gurasa? Amma ba irin wannan ba, ta fulawa.
Gaskiya ne.
Allah shi ya ƙirƙiro gurasar, amma dai sunanta gurasa.
Gaskiya ne.
Komai akwai a cikin gurasar. Allah ya kawo. In yanke kala abinci kala biyar aka ce kala bakwai. Allah ya ba da hasumiya za ta rumfan nan farkonta da ƙarshe, amma a kewaye kamar ƙubba misali. Tafkekiya. Ga mala'iku 40 sun ɗauko ta tana linƙaya tana sama tana ƙasa. Ta tunkaro duniya. Annabi Isa yana kuka. Shi kukan da yake yi, an sa Allah ya wani abu, amma mutanen yana ganin za a iya samun saɓani da su.
Gaskiya ne.
To, bani Isra'ila ne, su a gunsu wannan abun da zai zo musu za su ɗan ja, in suka ja wannan jan da za su yi, Allah hallakar da su zai. An gane, gara ta zo kamar setin falwaya ta tsaya dam haka. Ga mala'iku jikinta, ga Jibrilu alaihi salatu wassalam, ga Annabi Isa, ga jama'a.
Gaskiya ne.
Sai Hardus sai ce to ai kai Isa tana can sama muna ƙasa, ai ƙasa za ta sauko. Sai ce eh ai za ta sauko ne. Shi Isa, Annabi Isa ina jin nauyi in ce ya za a yi. Jibril ya ce ya Isa ga ta Allah ya kawo, ina kake so ta sauka? Annabi Isa ya ce to ba dan muna nan ba tana can, ga dutse can kamata ta sauka a kansa. Sai Jibril ya ce to ina zuwa. Sai ji kamo dutsen kamar dalan nan sai janyo shi kawai kashi a shi. Kai mala'iku ba malam shi za dutsen bai kamo shi kawai kamar ka ɗauko kwano daga can ka ki ka janyo ka. Wallahi ka Jibril dan ko dutsen kawai ce to ƙasa da ruwa ajiye, aka garar ta zo ta sauka a kai. Gagarar ita ba akan dutsen ba, ita ba a sama dab da shi haka. Aka buɗe labulanta ita garas. Annabi ya ce to ku matso, duk suka matso. Aka ɗauko gidauniya. Allah gwani ne.
Gaskiya ne.
Da aka buɗa sai gashi kifin yana tururi da ɗuminsa, ba mai sanyi ba, da ɗumi, naman da ɗumi, gurasar da ɗumi, tufa da inibi da roman, su kuma sanyi. Ai an sha ba ɗora ra'ayi ba. Annabi ya ce to ku zo kowa ya ci. Suka leƙa har su ce a'a, nama ne wanda ya ce nama ne. To dama a sama akwai nama, ya ce a gashi. To mu masu imani ai mun san ba aljanna za mu je ba, ba sama take ba. Me yasa duk wanda yake inkarin zuwan annabi sama ake ganin bai da hankali? Ba shi ba dan uwa, kai ma musulmi na rantse da Allah sama za ka tare kusa da Allah. Me ne wani tada hankali? Ba sai dai kai imani ba Allah ya kai ka kai ma.
Gaskiya ne.
Nan gaba wannan duniyar gudan garaushi Allah zai mai da ita. Me za ka yi da ita? Ta gama yayinta. Sama dai nan ɗin da kake hangowa nan za ka tafi. Kuma inda za ka je ba sai ka tsallake tafiyar shekara 3,500. Kai ma nan Allah zai kai ka. Ba dole musulma ya tsaya nutsu ba, ya canja tunani, ya canja aƙida, ya canja ra'ayi, ya kawo aƙida Alƙur'ani, aƙida Allah, aƙida Annabi Muhammadu. Ba shi ne mafita ba?
Gaskiya ne.
In ma ka ƙi duk waɗancan kafiran da suka ƙaryata, ai na taɓa gaya muku. Akwai jalijan ya ce da annabi wai kai ni ma fa Allah nan ni ma shi ne. Yau yana ina? Akwai Darwashiru yana ina? Akwai Kudaru yana ina? Akwai Shaddad bin Adi yau yana ina? Akwai Ramanu bin Kan'ana yana ina? Ko kuna jin labarin su? Ina Fir'auna? Ina Hamana? Ina Musa Samiri? Ina dan Bul'amu? Ina Karuna? Karuna kuɗin da Allah ya bashi har duniya ta tare ta gama yayinta ba za a yi kuɗi irinsa ba. Karuna. To kaga in za ka tattara kuɗin duniya kaf a tara shi a buɗe, Karuna ya ninka wannan sau 10. Allah duk wani kuɗi da ka sani, su dirham, su dinariya, a tara su, su dollars, duk ka tara su guda, kuɗin Karuna wallahi ya ninka na mutanen duniya su 10. Amma yau ina kuɗin, ina jin daɗin?
Babu.
Ake so musulmi ya tsaya kawai ya nutsu da zuciyarsa ma, yanda ya sallama Allah nan to ta dagewa Allah yi rahama, ya ta dagewa Allah ya masa abuwa, Allah ya masa gafara.
Gaskiya ne.
An gane? Kaga duk waɗannan gasu sai dai tarihi, maganar su ta ƙare, abin da suke jira hisabi. Ɗauko zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina Abu Jahal? Bai mutu ba? Ina Walid ibn Mughira? Ina Utbatu dan Rabi'a? Ina Umayyah dan Khalaf? Ina Asi dan Wa'ili? Ina Shajjaru? Ko yana nan? Ina Uqbatu ibn Abi Mu'ayth? Ina Abdullah bin Qami'a? Ina Huyayy ibn Akadam? Ina Musailamatul Kazzab? Ina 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 ina? Ka ji maganar su? Aha. Tuni sarkin gaskiya ya shafe su, ba kuma fitinar da basu ba. Yasa kai musulmi da Allah in baka kuke zaune lafiya, kai ta gode masa. An gane? Kaga yanzu gashi wannan ake magana irin su na kayanusu, maganar su ta ƙare. Su sarki mu su, duk waɗannan da zaka ji ana faɗa su, in ka ɗauki tarihin aiko annabi, sarakunan da ya kai musu takardu, wani a gaban sabon zai yaga takardar, kai masa an yaga in bai Allah ba za a yi addinin ba. Yau yana ina? Babu shi. To shi yasa kai musulmi da Allah ya taimake ka, ka yarda da Allah, kake sallah guda biyar, in wannan watan ya zo kai ƙoƙari kai azumin ka, ka lallaba, ka tattara, kai tafiyar ka, ka je ka samu rahama Allah. Wallahi wani yana nan a dajin ko kowa yake da doki, bai san makomarsa ba. Kai musulmi sai ka ta gode wa Allah. Wayancan duk da muka lissafa, wani shekararsa 1000, wani 500, wani 700. Na taɓa gaya muku Annabi Salihu wallahi a zamaninsa sai kai shekara 100 ka balaga za a yi ma aure. Mace kuma sai ta shekara 80 ake mata aure. Muku ɗan shekara 100 mutuwa zai. Ba haka ba ne? Ko yanzu ko ka da ko ka yi shekara 100 60 na shi kenan.
Magana ka ta kare. Allah ka samu dace. To ga gara ta zo kuma an buɗe garas. Allah ya gaskiya ko bai ba? Annabi sa gaskiya ko bai ba? To Allah ya ce ga ta nan, Jibrilu ga sunan, ga Annabi Isa nan. Annabi Isa ce to jama'a gata. Sai har zai ce to ai mu ba za mu ci wannan ba. Kai da ka kawo ta kai za ka fara ci. Ce a'a, ai ni annabi ne, ba na buƙatar ta, ku za ku ci. Sai suka ce ba ci ba. Sai Annabi Isa ce to da Allah inda makaho a garin nan a kawo a kamaha, in akwai ajazama mai albaras a kawo shi, in akwai arja'a gurgu a kawo shi, in akwai tallaka fitik, wannan in ya ci yau ko ya ci da safe na rana yake ta tunani. Annabi sai ce a kashi, inda mai cutar ba a san kanta ba a kawo, in akwai daƙiƙi jahili Annabi sai ce a kashi nan. Wannan abincin na Allah shi zai maganin waɗannan kan. Sai da garan nan in yanke ta kwana 40 tana sakowa tana koma. Za ta sako ƙarfe 10 safe ta tafi ƙarfe 4 na yamma. Sai ta kai a zamanin Isa a wannan lokacin wallahi ba makaho, ba gurgu, ba kuturu, ba miskini, talaka fitin babu shi, mai cuta babu. Amma duk da wannan da Annabi Isa yi, sai koma gobe suka ce to abin da kai duk yayi, amma a ranmu ba mu gama sallama maka ba. Suka ce kana da saura. Ice me saura kuma? Kaga dai ga wannan abin da Allah ya ce a yi an yi. Suka ce to kai Annabi Isa ka ce Allah ne yake kirkira halitta halitta. Ya ce gaskiya ne. Suka ce to mu so muke ka halittar mana wani abu kai ma ta hanyar Allah. Ya ce kamar me? Suka ce kamar ɗawusu ko zakara ko mikiya, kawai ka kirkiro shi. Yace kamar yaya? Suka ce ka halicci dai wani abu da izinin ubangijin naka, mu san Allah da yake halitta, amma mu san kowa haka ya taso haihuwarsa aka yi, amma tun da ka ce haka ne to kirkiro wani abu. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka tambaye su abin da suka lissafa me suke so kai, mun baka dama, za mu baka aron ƙofar ko ka kai musu. Annabi Isa ba bai kai matsayin Annabi Muhammadu ba. Amma a suratul Ma'ida Allah ya siffata abin da Annabi Isa ya suka je wani gu mai barbarkiya ɗin taɓan nan. Annabi Isa ya kankaro taɓan a gaban su. Me kuke so a yi? Suka ce ɗawusu. Ya mulmula kan ɗawusu a taɓo, ya masa wuya, ya yi fuka-fukan, ya jera haƙarƙari a nan guda 13, nan ma haƙarƙari guda 13 na ƙashi, isa ma ƙashin baya a taɓan. Shi ba Annabi Isa ba alayhi salatu wasalam, ko ba dan Allah ne wa ya faɗa a Qur'ani ba, sa za a ce ƙarya ne. To Allah ne ya siffata hatta Musa wanda ya nara sai da Allah faɗa shi Alƙur'ani mai tsarki. Annabi Isa ima cinyoyinsa nan mai kauri nan ya san galalin kafa, ya yi ƴan yatsun kafa na ɗawo su komai sai da yi masa. Annabi Isa sai wanda ke dake shi ne gashi ka a jikin taɓan duk yayi gashi a kandare. Suna kallo suka ce to amma baka sani in ka busa masa rai ya tashi zaka kira shi dawo. Ka kama shi a yanka shi mu ga jini ya fito, kuma mu fige mu ga tsoka, mu gasa mu sa a baki mu ji nama. Wai ai su tabbatar da haka ne. Annabi sa ce to Allah na zai iya yi. To ƙarshe Annabi sa bayan gama wannan sai ga Jibril ya zo masa da wata yar aba kamar tasa. Allah ya ce buɗe bakin ka, ya buɗa sai aka zuba masa wata irin iska ce. Allah ya ce busa shi. Da ya kama bakin ɗawusun a taɓo ya busa shi, ice kumbi izinin rabbika. Sai kawai aka ga abu ya kumbura, sai ya zama nama tsoka da jini. Ya tashi ya kuka ɗawusun. Kai ɗan jagon man kai ai hafi.
إني أخلق لكم من الدين كهيئة الطير.
Ice ni zan halittar muku tsuntsun, haka Qur'ani ya ce, ka haɗe ɗairi kamar siffar tsuntsun da kuka faɗa.
فينفخ فيها فيكون طيرا بإذن الله.
To kaji. Ice ina busa sai miƙe da izinin Allah. Wa ya faɗa Alƙur'ani?
Ya miƙe i gudun ya dawo, Annabi Isa ce zo, zo gaban Annabi, falau falau ya faɗi gaban Annabi Isa. Annabi Isa ce ga, suka ce to a yanka, ya ɗauko sandarsa. Ya ce ku ɗauko wuƙa, suka ɗauko wuƙa. Ya ce ku kama shi, suka kasa kama shi. Akwai mutum biyu da suka kama ɗawusu da igirgira sai watsar da su guda. Annabi Isa ce zo kwanta a nan, sai ya zo gaban Annabi Isa ya kwanta.
La ilaha illallah.
Wannan bai sai su isara ba ma. An ce wannan annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Kuma sannan Allah ina magana a kai don kai mai imani ka ƙara imani. Duk abin da aka ce wani annabi ya yi kakkaja, duk annabawan nan suna tarihin da wallahi in ana gaya ma wani abu na sai kai mamaki. Yanzu ba ga wannan ba? Annabi Muhammadu. Na taɓa gaya muku a yaƙin Tabuka da aka je, ai yana zaune aka hango jama'a da yawa. Sa'adu ne to aka rasa waye, bishiya ce, dutse ne, doki ne. Annabi sai haka mutumin da ito, ka gane Sa'adu ne. Annabi ce kun aba haisa mata, kuma Sa'adu ne. Allah ce Jibril ya ce ya zamo aba haisa mata. Yayi istihari ya ɗau sunan mu yayi aiki da shi annabi. To ba za mu ba shi kunya ba, je kaka taɓa Sa'adin ya koma aba haisa mata. Annabi Muhammad. To shi Annabi Isa ba haka ba, halittar ma abin yayi. Allah ya ce ka ce zan halitta. Ba ki halitta ba Allah ba ne? To ga wani ma yayi. Ya za ka yi? Kuma annabi Allah ne, kuma Qur'ani ya ce ka ce kai ba Allah ne ce zai halitta ba. A'a, shi Isa ne ce zan inni akhluqu, ni zan halitta a gare ku. Da Allah mai halitta ba Allah ba ne? To ga wani bawan Allah ma ya halitta. Ya za ka yi da shi kuma? To yanzu da annabi aka ce wannan ko kaga wannan wajen maganar da za a yi a kai sai a ce duk mushrikai ne mutane. Ba ka ne ai. Sa kullum muke cewa mutum yau kansa nasiya, idan abu zo a fannin annabawa sallama musu ake, shi Allah da ya aiko su ne ba zai ba su kunya ba. To kai kuma waye kai zaka bi annabi kunya? Ya kwantar da ɗawusun a nan, Annabi ya jijjiga sandarsa sai ta rabe gida biyu, nan sanda nan wuƙa. Sai ce ɗawusun daga wuyanka, ɗawusu ya haka. Mutum biyu sun kasa ka da shi, amma umarni ike bi na annabin Allah. Annabi sai ya sa wuƙa a nan da iyanka, jinin da ita a gun ya feshi mutane a wajen. Suka yi ta mamaki, ya gama mutsu-mutsunsa ya mutu ɗawusu. Annabi sai ce ku ɗauka. Suka ɗauka aka fiƙe, aka ga cinyan nan duku-duku. Allah ya nuna musu abin da izin ya baka ne. Aka suka haɗa yaye-yaye za a kunna wuta, aka saka ta mutu, aka kuma sa ta musu. Annabi ya ce ku matsa. Ya ɗau sandar da ita kiyaye sai wuta fa, ya ce ku gasa. Sandarsa ce ta hura wutar. Ko ba a shana ya ƙyarta isa, a'a, kawai abin ya ɗauka ido ka da niyyar a samu ta wutar ta faru. Annabin Allah ne. Sai ka zo ka ce Annabi Isa baka yarda da shi ba? Kana musulmi ka ce baka san shi ba? Ɗayan Qur'anin yayi maganarsa, yayi maganarsa, yayi maganarsa. Aka zo aka sa ɗawusu, aka gasa shi mai yana zuba, aka daddatsa shi. Annabi Isa daddatsa ya ce ku ci. Suka ce to a yanzu mu ba ma so mu koma gida, kuma ba tes ba ɗan gishiri. Sandarsa i girgiza i caka ta ƙasa ta zuƙo gishiri ya ɗaga i barbaɗa sai gishiri ya faru. Annabi Isa ɗan Maryam. Suka ɗauka suka ci. Ɗayan ma sai ce to ai babu ɗan yaji. Ya san mutanen da fitinannu ne ko? Annabi Isa iso ka sandarsa a ƙasa ta zuƙo yaji ya barbaɗa yaji ya ce ku ci. Suka gama ci gaba ɗaya. Da suka gama ci, Annabi Isa ce to yaya imanin ku da Allah da kuka roƙe ni, na roƙe shi yasa aka yi wannan, ku sani kuma ni bawan Allah ne. Duk wannan abun da ne da izinin Allah na yi, ni bawansa ne, ban isa halitta ba, amma da kuka matsa sai Allah ce ni din na ce ni zan halitta tun da ni kuka ce. Isa lamirin sai ce inni, haka Annabi Isa ce, haka Allah ya bi Annabi labari, ni zan halittan muku. Kaga magana ta ƙare. Suka tattaro ƙasusuwan da komai suka ce to abu na ƙarshe, kaga dan mun cinye shi an rarraba shi, kun gane ma abin da za su faɗa. To an cinye shi, Rarraba shi, an tattauna ƙashin. To muna so ka dawo da shi sabo. Ka san shi Allah, Allah alhalimu ne, mai haƙuri ne. Kai ba da haƙurin Allah ba ya kake jin zai. To Allah mai haƙuri, shi sa ake so kai ma kai dan uwanka ku dinga haƙuri. In ya taka ka ima wani abu ka fi ƙarfin sa, ƙyale shi. Haka Allah yake, ya fi ƙarfin kowa amma zai ƙyale ka. Ka taka dokarsa, ka taka, ka saɓe shi. Sai ce inni halimun alaika, ni mai haƙuri ne akan ka. Saboda shi Allah ba a bata masa. An gane? Kuma abin da zaka yi ba zai faranta mara ba shi Allah. Haka yake shi. Haka yake. Ta koya. Ka gani? Aka tattara Annabi Isa, Isa sandan ita kai ce kun bi iznillah. Miƙe da izinin kawai sai ga dawo ya dawo. Sai suka ce to tsaya. Mun yadda. Ya faɗi sunan mu nan wannan dawo. To kaga saboda Allah, ba dan Allah yana haƙuri ba, wannan karatun zai yi. Allah shi mai haƙuri ne. Suna so wai sai sun ƙura shi Annabi Isa. Wannan yawa wannan inda imani ba za ka bi shi ba. In yanke magana, Dawusu ya rinka faɗar su ɗaya bayan ɗaya ɗaya duk sai da ya faɗi mutanen go. To ƙarshen mu'amala wasu daga ciki suka yi imani, wasu daga ciki suka fanɗare. Sai ga Jibril, Allah ce ka koma gu ɗaya. Wa'annan daga nan zuwa nan Allah ce za a yi busa, wasu zai mai da su duwatsu, wasu bishiyoyi za a yi masji ɗinsu, wasu kuma Allah zai nutsar da su a ƙasa. Duk haka Allah ya musu. Sun fi su 500, a nan aka nutsar da wasu, wasu ga su nan ɗuma-ɗuma sun koma duwatsu, wasu kuma sun koma bishiyoyi. Allah ya maski ya shafe su. Allah ya ɗauko ƙissa a Ƙur'ani yake bai Annabi Muhammadu labari. Ga al'umman baya abin da suka yi, shi sa Allah da suka gana da Annabi ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih kullu amana billahi ko dai yanke rabbana la tu'akhizna in nasina. Yace Allah kar ka riƙe mu da abin da muka manta. Allah kar ka riƙe mu da abin da muke kuskure. Allah in mun taka dokar Allah kar a kalle ta, ba a daɗa ka ba a rage, Allah ya mana abuwa. Annabi sai da ya abu tara a ciki. Allah ce duk mun baka wannan, duk saɓan da al'umma ka za su ba zan halakar da su ba. Shi sa ga an yi ta'adin, an yi ɓarnar. Ba muna nan gashi. To irin wayancan kalli ba abin da suka yi, ga abin da aka yi musu. Shi sa to kai da kake da al'umma mai tsada, mai daraja, mai martaba, an baka annabi mai girma, mai martaba, mai daraja, kana ta cin arzikinsa, to me zai janyo maka wani abu na tuntube? Aljanna tana can tana jiran ka, ka zo kai kanka ganganci haka kawai akan bin aƙida ko ra'ayi. A ka bi daidai gwargwado abin da Qur'ani ya ce ka bi, abin da hadisin ma'aiki ce ka bi ka bi, abin da manyan malaman nan sabon manzo Allah suka ɗora ka akai gwargwado ka bi, abin da manyan bayan Allah suka ɗora ka akai ka bi. Yanzu misali duk waɗannan ƙoƙarin da waliyan nan suka yi, annabi akwai annabin da ya taɓa zuwa Najeriya? Ko akwai shi? To wanda suka karɓo abin waliyai ne suka dasa maka shi, har yanzu ka zo ƙwaƙwalwarka ta buɗe amma kake ganin ba su isa ba. Kaji ba, su suka rage abin, suka tankaɗe, suka rairaye, suka fitar da shi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ka ji dalili. Waɗanda suka yan ragowa daga cikinsu, na taɓa gaya mu da yake suna taurin kai. Bayan an gama walima an yi komai na waɗanda suka yadda, Annabi Isa kawai sai ya fito. Ya ce to ni zan yi tafiya sai na dawo. Ya gangaro to wani Bayahude dama a gidan da aka zauna da Annabi Isa ɗin, an gane, an yi ‘yan walima, sai aka nemi abu ɗaya aka rasa. Aka ce kai, Annabi Isa ce an yi walima an gama, akwai gurasa guda ɗaya da zan bai babata Maryam, amma na rasa wanne ya ci gurasan nan. Waye ci gurasan nan? Saboda Allah da ya sauka muku da garan nan, ga wanda ya ci a kusa da Annabi Isa. Ya ce Isa ai kawai dai kan tambaya za ka yi. Ya ce ba kai ba ne, ya ce ni ba ni ba ne. Sai ce to shikenan ku. Kawai Annabi Isa ya to. Yana tafiya sai ji ana bin sa. Waye ce a ni ne. Ina za ka ce raka ka zan? Ce ai ba na son tafiya da kai saboda ba za ka yi gaskiya ba. Sai ce zan yi. Suna tafiya suna tafiya, Annabi Isa sai ya auna shi. Sai je tadda wani makaho a can ƙarshen garin ya fito.
An yi gobara ba kwana uku ruwa izuban masa sai idan sai makanci. Sai ga Annabi Isa. Annabi Isa yana wa'azi ya maka wannan ila ce yauwa dama mun ji labarin ka wani an ce kana markar da makafi. To ina so a taimaka a bani ido. Yace to baka ido Allah ne, in yi baka me ka fi so a rayuwa? Yace ido ma ban taɓa ganin mutum ba sai dai na san mutum ne in shafa in ji ni na san kowa haka yake. Kaga ido rahama ne, albarka ne. Yace ko abu ne to mun sai dai ni ya ci ne ba inda zan gudu ko in bige da wani gun. Sai ya ce to za ka yi imani da Allah? Ya ce zan yi in dai ka bar ido a ai Isa dole in yarda da Allah. Ina da mutum yanzu ka warware na ai magana ta kare. Annabi sai ya ɗau sanda ya sau sai tun isan nan ji kake ka san gaske. Allah shi ba zai ji dukan ba amma kai sai ka tausaya masa. Sai idan sawar ina guda sai rungume Annabi Isa. Yace na yarda da Allah, na da kai ma'aikin Allah ne. Sai Annabi Isa ya wayo gurin nan bai huda ya ce to kaga Allah ne ba shi idan nan nasa. To dan girman Allah nan da ya saukar da gara ibe wannan idansa. Gurasan nan waye ci ta? Kuma guda nawa ce? Ci wallahi Isa ba ni na ci da gura. Kuma shi ya ci gurasar. To kaga al'umma manzo Allah muna da wannan taurin kan? Ba su da wannan taurin kan. Suka ci gaba. Ana gangarawa wani waje sai ga wani gurgu a zaune. Annabi Isa ya wa'azi aka taru a gurgun ya matso ce annabin Allah ce kana kabe mutane da yawa kafa ya ce Allah da ya ba su. Ni ma bawan Allah ne da ya so sai mai da ni irin ka. Ce to ina so ya annabin Allah a roƙe shi ya bani kafa zan yi imani da Allahnka. Annabi Isa ce to kwanta ya kwanta. Miƙar da kafa ce ai ba za ta miƙo ba duk jijiyoyin sun riƙe. Annabi Isa ya kaɗa sanda a gaban wannan bai hudan ji kake ra. Da ya miƙa sai gashi kafa ta miƙe siranta hannu sai duk babu. Ya miƙe ce a'a Isa ashe ni ma duk kyakkyawa ne. Ya riƙe kafa Annabi Isa har kuka saboda imani. Annabi Isa ce da wannan bai hudan kai kaga dai ɗayan da wannan yake alallan kwashi yake amma markwaɗe kaga Ubangiji na ya miƙar da shi kaga da yawa makahon nan kaga da sokar da garan nan kaga da yawa ɗawusun nan duk a gaban ka. To dan wanne wannan hikimar da gwanintar gurasan nan nawa ce? Yace Isa ɗaya ce ba ba ni na ci ta ba kuma shi ya ci kuma gurasan biyu ce in ci ɗaya in cinye ɗaya. Kaga bai imani ba. Aka gangara kaga an nuna mu wannan ko sai a gangara ana gangara Annabi Isa yana tafiya yana tafiya in yanke muku magana sai yace ya annabin Allah na yunwa nake ji kai na gaba kula da yunwa ba. Yace ni sai an yi ni ma ban ci abinci ban ji Annabi Isa. Yace to me kake so ka ci? Yace ni komai zan iya ci. Annabi Isa sai an gota saniya tana kiwo sai ce je ka ce saniya can ta zo in je. Yace ce ya ke saniya ki zo in je Annabi Isa Almasihu. Ta to a guje da ƙyar ishagun Annabi Isa. Izo ya dafa bayan Annabi Isa za ki zuwa in wata magana ce sai ta tsaya. Ba da Annabi Allah bai haƙuri ba ne ba sai ce fara dumurbuɗa ki ba. Allah sai Annabi Isa ce za ka iya kada ita ce a sai Annabi Isa ce da ita kwanta ta kwanta ijijjiga wannan sandar tasa sai ta koma wuka iyanka ta ba tare da an riƙe ta ba. In tunkuɗe nan fatar da sandar ba tare da ya ce riƙe mun nan feɗe ba. Iyan koman wajen sai ce ɗauko sai ce ga saka ci ba wuta ce tare yayaye Annabi Isa ɗan Maryam aka tara ita kiyaye sai wuta ce gasa ya gasa ya ba shi gishiri a sandar ya ci ice tattara yayaye ita tattara Annabi Isa ya manna inda aka yi saniyar ɗauke ta da sanda kun bi izin rabbiki ta miƙe ce ta wiki ci gaba da kiwonki a gaban wannan mutum. Saniya ta daka tsalle ta tafi ta ci gaba da cin ciyawata. Ya ce to kai kaga dai kiwo take na sa ka kira wuta baka kaman ba na ce ta kwanta ta kwanta na yanka ta baka riƙe ba sandar ta feɗe aka yanki naman ba wuta sandar na roƙi Allah ta da kiyaye wuta ta tashi. To ka tuna duk abubuwan da suka fara ba Allah ne yake.
To dan wanda ike wannan abun gurasan nan nawa ce? Sai ce Isa ɗaya ce ba gurasa. Wacce na ci ɗin nan ita ce. Annabi Isa ce kai ka ci ice Isa ba ni ne ban ci gurasa ba. Ɗaya na ci kawai kuma duka biyun ya ci. Da aka gangara wani gu sai Annabi Isa yake shingida ya ce kawai kai tafiyarka. Tafiyar mu da kai ba za ta yi ba, ba ka gasgata Allah. Sai koma can ya laɓe, Annabi Isa ya bacci sai zo izira hannunsa ƙarƙashin Annabi Isa, izara sandar sai gudu da ita. Ya gangara cikin gari sai tara an cika. Ɗan sarki bai da lafiya yana suma zai mutu, ana neman mai magani sai ce gani. Ba ga Annabi Isa ba, ai ya ga Annabi Isa irin maganin da yake yi. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan ba Annabi Isa ba ne, ba annabin Allah ba ne. Kuma al'umma Annabi za mu ƙi Annabi Isa, za mu kushe Annabi Isa, ba za mu ƙaunaci Annabi Isa ba, ƙaunace shi. Kawai izo ya ce a kan shigun sarkin, aka ce sarki wani mai magani ne, wani mai ɗubbu ne. Ya ce ya aka yi? Sai ce eh za mu warkar da shi. Ya ce duk wani cuta wannan sandas za ta yi magani, ko ta kuturta ko ta bakanta ko ta meye. Sarki ce to cuta ce ma an rasa kanta, gashi nan buɗa ka gani su ma yake. Ya kake? Ya ce a ina zuwa. Kawai in koma gu ɗaya. Ya riƙe sandan ba shi wannan bai wuce. Ya ce kina ji ko? Zan dake shi. In na dake shi zan ce ya tashi. Sai ya tashi kawai. To bai da hankali. Izo ya ɗan mayafi irin ba maki kaɗa sanda sarki ce kai kai tsaya. Yaron yana suma za ka dake shi? Ya ce ai haka ake, ina cewa da izinin Allah zai tashi. Sai sarki ce to fa idan ya mutu zan kashe ka. Ya ce ba zai ma mutu ba tashi zai. Ya ce to dake shi gashi nan. To mutum yana suma ka kwaɗa masa sanda. Kuma ga Annabi Isa sai ya kaɗa ta sannan ya buga. Ije ya samu setin kan yaron nan yi kaɗa. Ya buga masa. Yaro ya ruka sai ce ga garin ku nan. Sarki ce ku kama shi. Aka kama wannan mutum kankace mai sun kashe shi yana cikin jini. Annabi Isa ya farka ya gangaro alƙarya sai ga ga wancan mutum a mace ga sandarsa an zingine ta dan ba san amfaninta ba. Ga ɗan sarki ya mutu ce me ake aka ce wallahi wani mai magani ne haka kawai. Annabi Isa kuma dama ya gaishe. Yace eh kawai zo ce zo ya kada ɗan sarki. Ashe ba shi da maganin ya kaɗa sandan nan sai da sarki ce kaɗi da yaran nan bai da lafiya. Wallahi da dukan sai ya mutu sarki ce shi ma aka yi. Annabi za je ya ɗauki sandarsa duk jikinta jini ya shafe. Sai ya ce ina sarkin aka ce ya ce sarki ni ne Isa Almasihu ibn Maryam ruhullahi rasulullahi. Yace ni ne asalin mai sandar. Ce to za a tashi ɗanka. Yace to in ko ka tashe shi za mu gina ma gida, za mu yi ma aure, za mu yi ma dabbobi. Yace duk ba na son wannan. Ni ban da gida ko ba na buƙata ma Allah ya ban gida. Ka san shi bai gida ba, ba shi da wani gida da zai ce ga gidansu ba ya da shi. Rigarsa biyu a rayuwarsa Annabi Isa. La ilaha illallah. Shi za ke ce wa zuhudu ai. Zuhudu ne ka gane. Yace kuma ni ba na so ku bani kuɗin. Kuma ni auren ma ba na sha'awarsa ma ba zan yi ba. Har yanzu bai aure ba Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Kuma ka duba fa tun kan aiko Annabi Muhammad. Kuma yana nan bai mutu ba Annabi Isa. Sai dai zai sauko nan duniya a nan gaba a babin alkiyama. Da shi da Habdur da Mahadi mai dogon zamani. Mahadi ɗin ɗan Iran ne za a haife shi. Annabi ce zai girma ya zama babban malami. Annabi Isa Allah zai sauko da ita sham ya zo teku ya nutsa ya ɗauko Ƙur'ani. Su haɗu da Habdur, shi kuma Habdur ina Misra. So uku ɗin nan Mahadi, Habdur, Malam Isa. To ai ba zai zo annabi ba kawai su ba su ma fahimci wani kai a matsayin malami ne mai tsangaya ta Ƙur'ani. Allah ina turo Jibrilu a sanar da shi Ƙur'ani ta jawidi.
Ina karanta dalla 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 dalla. To magana tana da tsawo. An gane ko? To ƙarshen mu'amala Annabi Isa ya ce duk ba san wa'annan. Ya daga sanda sai sarki ce kai kana ji ko? Ce eh. Yanzu shi ya daki wancan ya kashe, kuma gawan ma sai a dake ta. Ba za ka iya maganin ba sai kai dukan. Ce a'a sarki ba komai zai tashi ne. Sai ce ba za ka daki yaron nan ba. Sai ce to za gani. Ije kan wannan bai hudan yi kaɗa sandan Isa ida ka aka. Da ida ka ta sai da sarki ya miƙe ce a'a. Ya ce kun bi izinin Allah sai mutum ya miƙe. Sai ce to da ke shi ba. Ya tafi shi kai sai ya tashi. Da ya tashi shi wancan bayahudan yana tashi ya miƙe tsaye. Annabi Isa ya tashi wannan ɗan sarki. Sarki ce to me kake so amma ya ce kawai imani. Ku yadda Allah ɗaya ne, ni Isa bawansa ne, ma'aikinsa ne. In dasa muku yadda ake bautarsa zan ci gaba. Ka san shi bai da gari. Ba shi da wani gari da za a ce ai garin sa Annabi Isa kaza ne, a Baitul Maqdis ne. Kuma shi a daji aka haife shi, amma garin su dai a ce ga garin su babu. Sai dai dangin mahaifiyarsa Hannatu Imrana a nan Baitul Maqdis suke. An gane. Annabi Isa i gangara ya tafi bayan ya sallama mutanen garin, sai wannan mutumin ya biyo shi. Sai ce to ka gani ka saci sandata, ka je garin magani ka kashe, an kashe ka. Na zo na tashe ka da izinin Allah, na tashi wa ɗan sarkin. Kuma dai ka ɗanɗana mutuwa. A ce gaskiya na ɗanɗana. Ice to dan wanne ya kashe ka iban dama na da ka gura sannan ce ɗaya ce. Ai su Yahuda ma da haka suke. Yanzu Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Abaja ne to gashi sai suka da manzo Allah da wani mutum bai baka ba. Shi ake cewa dago da Hausa. Kawai sai Abaja ya ce to Muhammad an ce Allah ka ne ke halitta halitta. Yace gaskiya ne. Ce to ya kuka wannan ƙarami. Wai ba dan ba. Sai ce haka Allah ya ba kuma yayi dogo ba. Ya mutu wasu ɗi yi wannan ai aya ne. Sai ce to shi wannan a ƙara shi mana. Sai ce a'a ai bai roƙa ba. Sai ce a'a ana ƙarin? In ji wadan kenan. Manzo Allah ce Allah na da ya kirkire ka a haka haka yake son ganin ka amma zai iya ƙara ka. Sai ce to da zai ƙara ni ko gaskiya zan ba Aba Jahal zan bi ka kuma zan yarda da Allah nan. Annabi ce gaskiya ne. Za ka yi imani? Ce zai imani. Annabi Muhammad sai ce a ba shi ruwa. Aka ba shi ruwa ya kuskura bakinsa. Ya mai cikin kwano sai ce ya sha. Da ya sha kawai sai ya ɗora hannu akan kan wadan. Kawai sai ina daga hannun wadan yana ƙara tsawo. Gaɓoɓi suna fitowa. Ya tsawo ya tsawo ya tsawo sai da itarar da Aba Jahal. Sannan ya ɗauki hannunsa. Iga komai nasa ya fito. Sai ce to ka ban addininka amma ka gaya Allah ka amai da ni irin dama. Ba gaskiya ne, wai ka amai da shi wadan. Wallahi ya imani shi a nan yadda. Yana zuwa gida matansa da 'ya'yansa. Garin ya ce Annabi Muhammadu. Ai da hannunsa ya rinda ƙara ni kawai sai na ana zuƙo ni ina sama. Yace kawai je ana jan gabarsa kawai tana fita. Yace dandanan kankace ne sai ga mutum ya zama. Da sura da komai. Yace ya zo ce ya Rasulullahi mutane in na shige ma a nuna ni yanzu ni sai dai in nuna ni ma. Da na shige sai a ce kalli ɗan ƙarami. Yace to ni ma dai in nuna wani ce. To kaga al'umma annabi in suka ga aya wasu ba su da tauri amma kalli wannan sai annabi ya ce to kai tafiya da kai ba za ta ya ce ya Rasulullahi abu ai ya ce ya annabi Isa abu ɗaya za ka yi mun tak. Yace Allah zai iya azurta na a nan ni kai kuɗi. Yace to in aka azurta ka ya ce in dai Allah ka yi azurta na a nan to a nan zan faɗa ma gaskiyar lamari. Sai annabi Isa ya ce to tara yashi guda uku. Ya tara yashi guda uku, wata ruwaya guda biyu. Yace to kaga ɗaya naka, ɗaya nawa, ɗaya wanne ya ci gurasan nan. Sai ce to ya ce to ya ba gaskiya ya ce eh to ni na ci gurasas. Kaga sai in haɗa wancan da wannan. Annabi sai ci har wannan ma ka haɗa. Ko annabi sai ya gangara ya rabu da shi. To tsaya ka ji.
Sai irami ya rami ya rami. Bayan ya tara wannan kayan izuzzuba, Annabi Isa sai ya fito. Sai ce ka tara, ya ce ballo ya ganye irin rufe. Annabi Isa duk wacce ito ka sai ta koma dinariya turus turus turus. Sai ce to duka je ka riƙe. Ya ce to zan yi imani da Allah, amma sai na ɗauke ta na je cikin gari na canja, na kashe, na tabbatar da kuɗin da duwatsu ka tara mu. Kar ka je ko abun kai mun a ido. Ai kafiri ba kyau. To ƙarshen mu'amala ya zo ya ramuka izuzzuba dinariyoyin nan, ya ɗauki wata ije cikin gari ya canja ya tabbatar da kuɗi ne. Da ya tashi sai manya-manyan ɗakuna guda uku ya yi ramuka a ciki. To ya za a kawo kayan gida? Shi ko ba so a san kuɗi ne. Sai ya samu wasu mutane masu jakuna ya ce kai ina so kuma masu jaki guda uku ina so za su yi wani aiki. Ise buhuna iciccika ya ɗaɗɗaure kamar hatsi ne a ciki, idan masu gasu nan. Da ya zo sai ce ba za ku tafi ku duka ba. Kuma duk wanda ya buɗe ya ga abin da ke ciki zai makanci. Ya gaya musu dan kar a ga kuɗi ne a ciki. Sau da haka sai ce kai ka fara tafiya nan za ka kai su. Ya gaya mara. Iloda ije garin saukewa sai buhu ya faɗo. Ya ɗan dare sai ga kuɗi sai ce a'a wanda ai dukiya ce. Wai ba shi irin wannan kuɗin? Ko sarkin garin nan bai da wannan kuɗin. Ƙwaƙwalwarsa sai ta bai to ya san yadda zai. Da sai ya tashi sai ya sai gurasa. Sai ya zuba mata dafi. Sai ya rufe kawai sai ya taho. Da ya taho sai su waɗannan mutanen a garin gyara kayan suna ɗaukar buhu su ɗora kan buhu sai ya yage sai suka ga kuɗi ne. Suka ce wannan mutumin kuɗi ne da shi amma ba zai bamu ba. Mu shaƙe shi. Suka shaƙe suka kashe shi. Da wancan ya to sai suka laɓe. Yana zuwa yana buge-bugen ya za a ya ajiye kwanon gurasar da ya zuba wannan dabin. An gane? Kawai sai suka duro suka shaƙe shi. Suka kashe shi. Ga asalin mai kuɗin ga wannan sun kashe shi. Suka ce kawai gida za mu je. Suka ɗau gurasa suka ci su ma suka mutu. Ga su uku sun mutu kuma ga dukiya ta riba mai ita. Annabi sai ya dawo kawai sai ga ga wannan ga wannan ga wannan ga kuɗin kuma a ji. Haba ai malam annaba suna ganin fa ijtihadi. In ce duk itace su duk ku tayi da izinin Allah suka da me labarin duk suka faɗa. Shi wancan sai je kawai rubuta suke akan kuɗin sai ake cewa kuɗin da kaban ne suka kashe ni a kansa. Sai ga Jibril ya zo Allah ce ba zai imani ba. Ya ce Jibril tun ba zai imani ai kismin sa. Jibril in busa gun da su uku da dukiyar suka yi ƙasa gaba ɗaya sai ran alƙiyama. To al'umma Annabi Muhammad kullum abin da muke cewa ita in tana da kuɗin ma za ta bayar dan abu manzan Allah ba haka ba ne? To su wa'ancan gaji tsarin shi sa to kake jin ala ayyi halin shi ɗan adam abin da ake son sa da shi ya rinka kiyaye wasu abubuwa na dokokin Allah wanda Allah ya sanya bayansa. An gane ai. Ma'aiki ne ya talo alaikum ayatullahi yana karanta muku ayoyin Allah mubayyinatin ya ce ga halal ga haram ayi kar ayi. Waɗannan ayoyin Allah ce idan mutum ya aikata aiki waɗanda Allah ya ce aikata ya yi biyayya ga annabin rahama shine Annabi Muhammad. Allah ce to za a fitar da ku saboda imanin da kuke da aiki mai kyau, a fitar da ku daga cikin duhun shirka, duhu na kafirci, duhu na jahilci. Allah ce zuwa hasken la ilaha illallah. Don Allah mutum ya dasa masa la ilaha illallah to komai naka zai tafi yadda kake buƙata. Duk wani abu zai dame ka ba, kawai abin da za ka hango Allah ne mai yi. Dan wani malami ya ce wa kaifa takaful faqara wallahu raziqun wa qad yarzuqul adayara wal hutu bil bahr. Yace kai tawakkal ala Rahman in kunta aqilan wa yatika bil arzaqi min haythu la yadri. Yace to kai ba kai ba takaful faqara wallahu, ya kuke tsoron talauci ne? Kun san Allah ne mai azurtawa ko ba ku yadda ba ne? Wa qad yarzuqul adayara wal hutu bil bahr. Allah ne yake azurta tsuntsu a daji.
Shi tsuntsu ba wani bai ajiya ba, kullum abin da ya ci ya nemo kuma sai Allah ya bashi. Haka ne ko ba haka bane? Masha Allah.